Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Ƙungiyar Raypon Vanguard na jam'iyyar PDP a ranar Alhamis ta jagoranci dubban matasa zuwa hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja, inda suka buƙaci shugaban jam'iyyar Ambasada Iliya Damagum ya yi murabus cikin gaggawa. Za ku ga cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da mutane 104 da ake zargi da yin dafa a gaban kotun Addake No Man's Land. Daga ƙetare za ku ji cewa yayin da ake yaƙin Ukraine da Rasha ya shiga rana ta 750, Aminiya ta rawaito wasu manyan abubuwa da suka faru. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Juma'a 10 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 19 ga watan Afrilun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su tare da ni Rukayya Ahmad Bello. Ƙungiyar Raymond Vanguard na jam'iyyar PDP a ranar Alhamis ta jagoranci dubban matasa zuwa hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja, inda suka buƙaci shugaban jam'iyyar Ambasada Iliya Damagum ya yi murabus cikin gaggawa. Matasa wanda suka yi wa hedikwatar jam'iyyar ƙawanya a gaban taron Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa da ta shirya sun kuma buƙaci hukumar ta sanya wa ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike takunkumi bisa zarginsa da cin hanci da rashawa. Mai gabatar da shirin na PDP Usman Sa'id ya ce Damagum da Wike sun gurgurta ƙoƙarinmu tare da kawo cikas ga wanzuwarmu a matsayin babbar 'yan adawa. Muna yaba wa tsohon shugabanmu na ƙasa Dr. Iyorchia Ayu bisa nuna goyon baya da ƙaunar jam'iyyarmu da ta hanyar janye duk wasu ƙararraki da ake yi wa jam'iyyar a kotu, in ji shi. Ayyukan nasa sun share fagen ci gaba da babbar jam'iyyarmu don tsarkake mana mutuncinmu da dawo da martaban shugabanninmu. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da mutane 104 da ake zargi a gaban kotu da ke No Man's Land. An kama mutane a wuraren hawan bikin sallah. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook, inda ya ce ana zargin mutanen da laifukan daba da riƙe makamai da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kiyawa ya ce an kama mutanen ne bayan bincike da aka yi a sashen binciken manyan laifuka na rundunar, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Usainu Gumel ya umarta. A baya-bayan nan ma rundunar 'yan sanda ta Kano ta kama wasu da ta ce 'yan daba ne waɗanda suka addabi unguwar Ɗorayi. Kuna sauraron labaran ne daga nan Dala 360 tashar albarka. Za ma ku iya bibiyan mu da shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da sakonnin ra'ayoyinku ta kan lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa yayin da yaƙin Rasha da Ukraine ya shiga rana ta 750, manyan abubuwan da suka faru su ne ga halin da ake ciki dangane da yaƙin da wasu alƙalma suka tabbatar da cewa ya shafi wani ɓangare na tattalin arzikin duniya. Akalla mutane uku ne suka mutu, 38 kuma suka jikkata, 10 daga cikin su ƙananan yara ne, bayan da wani makami mai linzami na Rasha ya afkawa wasu gidaje biyu a birnin Kryvyi Rih na tsakiyar ƙasar Ukraine. Domin jin abubuwan da suka faru a rana mai kamar ta yau, ga wakilinmu Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoto.
A rana mai kamar ta yau a shekarar 2011, Fidel Castro ya yi murabus daga kan kujerarsa ta sakataren farko a kwamitin masu tsatstsauran ra'ayi Cuba, wanda ya yi shekaru 45 yana mulki. Kazalika, a rana mai kamar ta yau a shekarar Jayne Mansfield da ke murnar zagayowar shekarar haihuwarta daga shekarar 1933 zuwa 1967. Daɗin daɗawa, a shekarar Charles Darwin ya mutu daga shekarar 1809 zuwa 1882. A ƙarshe kuma, a rana dai irin ta yau a shekarar da muke ciki, Al-Hussaini Khamenei yake bikin cikar shekaru 85 a duniya. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ƙoƙari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama za ku ji bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara.
Kun ji cewa ƙungiyar Reform Vanguard na jam'iyyar PDP a ranar Alhamis ta jagoranci dubban matasa zuwa hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja, inda suka buƙaci shugaban jam'iyyar, Ambasada Ilyas Damagum, ya yi murabus cikin gaggawa. Kun ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da mutane 104 da ake zargi da yin daba a gaban kotu da ke No Man's Land. Daga ƙetare, kun ji cewa yayin da ake yaƙin Rasha da Ukraine ya shiga kwana 750, Aminiya ta rawaito wasu manyan abubuwa da suka faru. Karin maganin ma a yau cewa yake huluku hadarin kaka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai kuma wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar da ya sada ni da ku, sai ni Ruqayya Ahmad Bello da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.